Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. So ƙasar South Korea sun kama Duk Won, wato wanda yake mamallakin Luna da kuma Luna Classic. So ƙasar sun kama shi ne, sun ce dalili ya sa mutane ƙasansu sun ya talauta, wato manya-manyan investors nasu na ƙasa, dalili saboda faɗuwan da Luna ta yi. So don za ku tuna kwanaki Luna ta yi sanadiyan karyewar mutane da dama, wanda duk duniya Luna ita ne ta girgiza mutane, ta jawo ma mutane manya-manyan investors ɗin da har ya zama na cewa sun samu tsoro a harkar yin investing a cryptocurrency. So wannan mutum mai suna Do Kwon, wanda aka fi sani mai kamfanin Luna, wato mai wanda yake da blockchain nashi mai suna Terra Platform. So ƙasar sun kama shi ne a dalilai guda biyar. So wanda yanzu an kama shi ana bincike, saboda sun ce ya jawo wa ƙasar asara, babban asara ya jawo wa ƙasarsu ta South Korea. Manya-manyan investors, million of investors da suka yi, wanda bara iya kiyasta yawan su ba ma, wanda suka yi investing ɗin kuɗaɗen su akan Luna sun zabga asara sosai, da kuma wanda suka yi investing akan UST nasu, wato stable coin kenan. So asaran ya fi zama wa akan Luna, asaran ya fi zama, wato mutanen da suka fi asara akan Luna su ne 'yan USA. So wanda suka yi asara akan UST kuma su ne yawanci 'yan ƙasan South Korea, domin stable coin na nasu ƙasan sun fi amfani da shi, wato South Korea. Shi kuma Luna yawanci USA sun fi sayan wannan coin ɗin, shi yasa sanadiyan haka su kansu ƙasan Amurka sun fara bincike tun daga yankin su domin su tabbatar da wannan faɗuwa na Terra Luna da ya yi. Su ma kansu South Korea sun fara bincike akan wannan faɗuwan da coin nasu ya yi, wanda wancan karan da suka tambayi shi kansa wannan mai kamfani ɗin akan wancan karan ma da aka zama da shi, kowa yana expecting ma kawai za su kama shi masu tura shi gidan yari. So wannan dai nan kama shin da suka yi, wannan shine ya janyo wa wannan faɗuwar da kuka ga Luna kwanan ta yi, tana ta faɗuwa da shi da Terra Luna da Luna Classic sai faɗuwa suke. Mutane ne suke sai da coin ɗin, domin mutane suna da matsala. To da ya kamata a ce in an kama shi ma ai system ɗin nashin bai mutu ba, dole dai ƙarshen ta za su sake shi, tunda bincike ne ake yi kama shin da aka yi. So mutane suna ta sai da coin ɗinsu, suna ta sai da coin ɗinsu. Kai ma fa yanzu in kana da wannan coin ɗin, to dole kawai dai ka shiga result biyu, sai dai ka ɗan sai da shi, in ka ga ya ci gaba da haurawa sai ka saya, saboda mutane suna da matsala, kowa yanzu yana sai da wannan coin ɗin, shi yasa coin ɗin yake faɗuwa. So coin mu kuna jin mu muna jin daɗi an gina project mai kyau a kansa, akan coin zai tashi zai yi wuta, sai kuma South Korea suka ɓata budget. So wannan shine. So tambayan da suka masa a wancan zama da aka yi, ya aka ya bari coin ɗinsa wato ya faɗi. So kowa ya san market ba abin da bai iya faruwa ba, amma dai wannan ne karo na farko da aka samu stable coin ya fara karyewa. So abin da ya faru shine da stable coin ɗin ya karye, sai ya cire wato reserve na Bitcoin nashi, domin dama kowane coin yana da ana sa masa reserve, wato BTC reserve nashi. In dai coin ya kai babban coin yana da reserve BTC. Sai ya cire wannan reserve ɗin ya tura ma wannan masu kamfanin Terra Platform ɗin nan, saboda su ɗago da wannan UST nasu, domin shine zai ɗaga darajar wannan Luna. Cire kuɗin da ya, mutane kuma suna ganin cewa ai kaman ya sai da project ɗin ne, shi yasa mutane ma kawai suka dinga sai da coin nasu, suka dinga cire kuɗin su a Luna wancan karan. Shi yasa ya jawo ma mutane da yawa asara, domin shi dama cryptocurrency duk lokacin da ake cire masa kuɗi, duk lokacin da mutane suke sayarwa, so yana karyewa ne, dama shi kamar investing ne. So case ɗin shine shi ma ya ce ya asaran kuɗin da ya kai kimanin kusan biliyan 7 in Luna da kuma UST, ya kai a kimanin dala biliyan 7. So.
To kuma gaskiya na da gaskiya, ba yadda za a yi a ce ina da wake, misali ina da wake nima kuma na shiga kasuwa kuma na karya wannan waken, zai zama cewa nima na yi asaran shi kenan. To babu ta yadda za a ce ni mamallakin abu ne, ina da wannan wake na, kuma sai in je kasuwa sai na karya wannan wake ɗin a kasuwa, kuma sannan nima kuma na yi asara, ba zai taɓa yiwuwa ba. So lokacin mutane sun suna tambaya na akan ana ganin wannan mutumin kamar ya sai da system project nashi. So ba yadda za a yi mutum ya sai da project nashi kuma ya karya shi, ba zai yiwu ba. Shine gaskiya. So yanzu dai sun kama shi a wasu dalilai da suka ce guda biyar wanda ya karya, wanda wannan abin ya karya ma ƙasansu ta South Korea doka a ɓangaren faɗuwar da Luna da kuma UST ya yi, domin su 'yan ƙasan sun yi asara ne wanda suka investing akan UST, wato stable coin nasu na Terra Luna kenan. So wannan shine news da na kawo mana. So kar ku manta kuma ku danna mana liking game da wannan news update.